Cikin abin da zaki gurin nutsar da zuciyarki shine ki tsaya ki saita tunaninki, ki gane zan iya rayuwa. Akwai tattaunawa da za ta biyo bayan wa'annan. Dukan abin da zaki juya ki kalla yana da matsala. Wata ta matsanta wa kanta, gidansu an takura mata, ba ta yi aure ba, kaza da kaza, sai take ganin aure ne mafita. Da ta yi aure da ta shiga wasu matsalolin, sai take ganin kashe aure ne mafita. Da ta kashe aure ta shiga matsalolin zawarci, sai ta gane to meye mafita. To haka rayuwa take.
Lallai kam sosai.
Kawai abin da yake buƙata ki nemi taimakon Allah da yawaita addu'a da cire tsammanin warabbuka.
Shi kenan.
Sannan abu da na biyu da zaki sa nutsuwa ta zo miki shine la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya tsora wata rai sai abin da yake ganin za ta iya. Shi yasa in ta kasa yake mata azaba, saboda ya bata ƙarfin halin da za ta iya ɗauka. Kin auri miji mai kaza, kin haifi 'ya'ya kaza, za ki iya. Shi yasa Allah ya jarabe ki da abin da za ki iya. So ki ƙarfafi zuciyarki, akwai mai tafi da abubuwan, shine kuma ya ƙaddara wannan abin ya faru. Sannan abu na uku da za mu tsaya wanda zai taimaka miki gurin tafi da sa nutsuwa tukunna ke a karon farko a zuciyarki shine ruju'i ilallah. Duk sanda wani abu ya dame ki, komai ƙanƙantarsa. Mu a addininmu na musulunci ce aka ko sauro ya dame ka da ƙara ko cizo, ka roƙi Allah, ka nemi tsarin Allah a kansa. So ka koma ki koyi komawa ga Allah duk ƙanƙantar abu, duk ƙanƙantar abu. Wannan zai taimaka ɗabi'a ki na farko ta canja, ki zama gwanin ban sha'awa. Da yawan mata, in gaya mana gaskiya mata, da yawan maza suna komawa gida don ba su da inda za su, ba su da inda za su koma sai gidan. Wallahi kuma ba don komai ba sai don ɗabi'ar matansu. Saboda ita kanta a hargitse take, ta kasa nutsar da kanta saboda tana sa ran sai ya nutsar da ita za ta nutsar da kanta.